Alaramma, Mu tai wata magana.
Alhaji. Na'am.
Ka san muna da ƙa'ida, ba mu mangara mutum sai in ya tsallako jan layi.
Kwarai kuwa.
To Zabaya mai kukan ƙarya da yake ya ɗan daɗe da tsallako jan layi, wasu ba su san ya tsallaka jan layin ba. Ya kamata a yi maku tuni, saboda a ƙa'ida duk wanda kaga mun mangara to ya fa tsallaka jan layi.
Gaskiya ne.
Eh, ka san shi Zabaya mai kukan ƙarya cewa yayi duk wanda ya zama Ƙur'ani kaɗai yake aiki da shi, sai ya ce wai tsagwaron jahilci ne wannan. Eh, bari ku ji tsohon maganar da ya yi mana, dalilin da ya sa muke mangara shi yanzu.
Idan mutum ya ce maka yau kar ka yi aiki da hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya ce ka riƙe Qur'ani, to wa zai fassara mana Qur'ani? Don maganganun manzon Allah ai Qur'anin suka fassara. Wa zai fassara? Sai ya ce zai yi, ni zan fassara. To abin da ke gaya maka shine ka bar tafsirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki tafsirinsa. Dan Allah ya maka adalci? Idan ya ce kar ka ɗauki manzon Allah, to shi ya ce ka saurare shi, to iya nufin ka bar maganganun da Annabi ya sallallahu alaihi wasallam na fasara Qur'ani, ka ɗauki shi nasa ne. Kuma wani lokaci a society da yake jahilci ya mana muni, wani wanda yake cikin tsagwaron jahilci wai sai ɗauka wannan ma ilimi ne. Wai mutum ya fito ya karyata dukkan maganganun fiyayyen halitta, ko kuma ya ga dama ya ce a'a, wata maganar in ta kama hankalinsa ta ya yarda da ita, wata in bata kama ba bai daɗe ta ba. Wai wani wai sai ya fahimci wannan. Yanzu shi addini sai abin da ya kama hankalinka shine addini.
To kun ji abu ne haɗa mu da Zabaya mai kukan ƙarya ga waɗanda ba su sani ba.
Gaskiya ne.
Farko shine sharrin shi na farko da ya fara, wai wannan Bukhari da Muslim ƙazantar nan da muke kawowa, wai ita ce wai maganganun manzon Allah, wai an ƙaryata maganan manzon Allah. Yanzu dan Allah ya shi maganar da ke cikin Bukhari da Muslim yaushe ne suka zama maganganun manzon Allah ne har ya zama in an ƙaryata su wai wannan abun tsagwaron jahilci ne? Yanzu kai abin da yake ilimi a wurinka kenan, sai mun yadda iyayen Annabi na wuta, manzon Allah yana da kwarkwata, ya yi fitsari a tsaye. Wannan ƙazanta yanzu ita ce ilimi kenan. Da ka ce Qur'ani wai wannan abun tsagwaron jahilci ne kenan. Yanzu wannan abun kai shine ilimi. Kuma na ga yadda za ka yi ka zama gwamnan jiha da wannan abun. Yanzu kai duk wanda bai aƙida kai, yanzu wannan yaushe zai bar yan dariƙa su yi wazifa?
Bai bari.
Yaushe zai zama mu mai karatun Alƙur'ani? Yaushe zai bari yan Shi'a su yi harkokin addinin su? Ta ina Kiristoci za su wala? Ni kai na alarma wallahi ban so mangana shi ba, ban so ya tsallako jallayi ba saboda harkokin siyasarsa.
Gaskiya ne.
Wallahi ban so in mashi wannan abun ba tsakanina da Allah. Ko sanda ya tsallaka jallayi na jiye mai takaicin abun. Kuma rashin shawara ne da 'yan fatin shi waɗanda yake so ya hudodin siyasa. Ya kamata da kun ba shi shawara, shi ma kuma ya kamata sadda zai yi wannan magana ya ba ku shawara, tunda ya san shi ne jagoran ku na siyasa.
Kwarai ko.
To yana da kyau in za ka yi abu, tunda kai yanzu ka zama na al'umma gaba ɗaya, in dai siyasa za ka yi dole ya zama. Yanzu Gomben nan da kake so ka jagoranta, akwai ɗimbin al'umma waɗanda al'umman mu ne kuma suna da ƙuri'a. Akwai ɗimbin 'yan ɗariƙa, su ma suna da ƙuri'a.
Ƙwarai ko.
Akwai ɗimbin 'yan Shi'a, suna da ƙuri'a. Akwai ɗimbin Kiristoci, suna da ƙuri'a. To yanzu kai yanzu ka ware ka nuna duk wanda bai ƙungiyarka to tsagwaron jahilci ne yake yi. To yanzu yaushe in ka ci mulkin zaka bar mutane kowa ya nashi?
Kwarai ko.
Dalilin da yasa ka ga muna mangar ka kenan, ba sauƙi.
Gaskiya ne.
Eh, kuma duk masoyan shi ina jawo hankalinku ku kira shi ku sa shi ya janye wannan maganganu. Ya ce bin Ƙur'ani ba tsagoron jahilci ba ne, sannan kuma ya yi alkawari zai ba kowa ya nasa addinin. Ba zai wa yanzu mu yanzu da ka ware mu ka maida mu saniyar ware, shikenan yanzu mu kuma sai mu ci gaba da son ka, jama'a mu duk su jefa maka ƙuri'a.
Gaiwa.
Duk sauran kuma waɗanda su ma yanzu ba irin aƙida ka suke ba, duk 'yan ɗariƙa da sauransu, ka nuna in ba naka ake ba tsagwaron jahilci ne, kuma duk shikenan sai a zo a jefa maka ƙuri'a a zaɓe ka. Eh? To wannan shine asalin abin da ya haɗa mu da Zabaya mai kukan ƙarya. Kuma ina mai ba da shawara cewa duk masoyan shi waɗanda suke fati guda su jawo shi, don mu in dai kana ƙarya suna ya zama ka nuna naka ne kaɗai daidai, to ba ruwan mu da fatin da ka shiga, duk inda ka shiga ya mu mangaro ka.
Gaskiya ne.
Ban ma ni ban ma sanin wani fati yake, billahi lazi.
Gaskiya ne.
Ba ruwan da fatin da mutum yake, in dai ka nuna kai aƙida ka ita kaɗai ce, ka nuna ƙarya sunna za ka yi kenan, duk wanda bai naka dan wuta ne, kafiri ne. To wallahi ban ma tuno wace ƙungiya kake, wace wani fati kake, mangari ne kawai duk inda ka nufa. Kana wannan fatin in mangare ka, in ka faɗa wancan ma in mangaro ka, in ka canza wani ma in mangaro ka, haka za mu yi ta juyin waina da kai.
Da yadda shi ne.
Duk dai kai din ne, duk inda ka shiga ai kai ne. Ina fata an gane.
Kwarai ko.
Allah shi kare mu.
Amin.
Saboda haka Zabaya mai kukan ƙarya, shawarar da nake baki shine ki yi ƙoƙari ki jawo al'umma ki, duk abin da zaki ki shawara da su, ki ce to zan faɗi kaza yaya, ko zai taɓa mana siyasa.
Kwarai ko.
Sai su baka shawara.
Haka ne.
Yanzu wannan abun wallahi da baka tsallako jallayi ba har ka gama abun ka na siyasa, in na lura adalci za ka kai kowa naka ne, Kiristoci, Musulmi, Ahlus Sunna, ɗariƙai ne, shi aka ce kai kawai al'umma kake so ka taimaka. Wallahi tallahi mu muna daga cikin wanda za mu yi maka fatan alkhairi. Kawai ka je kai ta duk abin da za ka yi. Amma tun da ka nuna wai in ba aqida ka ake ba, wannan abun tsagoron jahilci ne. Wai dan ba mu yadda iyayen Annabi na wuta ba, ba mu yadda yana da kwarkwata ba, ba mu yadda da zancen su fitsari tsayen nan ba, wai wannan abun wai mu tsagoron jahilci ne muke. Kuma yanzu in ka ce wai wannan abun shine fassara, duk duniya ma ba wanda ya kamata ya bada amsa hadisan nan 100 sai kai, tunda ka ce fassara Qur'ani ne ai.
Ƙwarai ko.
Ai yanzu ya ce Annabi shi ya fassara, wai wannan hadisan na su Bukhari da Muslim su ne fassara ko? To yanzu ga hadisi ka faro daga na ɗaya, za mu kai na 100, biyo su da fassara. Kowane hadisi gwada ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
Kuma ya aka yi Gumi ya tafsirin shi, Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, ba Bukhari da Muslim ɗin da sauran hadisai suna nan ba, amma Gumi ya nashi tafsirin, dan me yayi?
Kuma ya ƙaryata su wani wurin.
Yadda ma ya karyata su, ya ce saboda ya ga duk ƙarairayi ne sauran tafsirai, yasa ya nashi. Ka je ka karanta shafin sa na farko. Allah Bari mu gangara wurin masu.
Alaji.